Sun samu kayi uku cikin biyar,
Italiya wanda ya bayyana cewa tsawon shekaru 30 a wannan ƙasa ta Nijar da wasu jajirtattu.
balle ma ta biyar ɗin gatar.
Masu kalmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa da za mu gabatar muku da shayo daren Litinin. Muna 15 ga watan Zulhajji, hijira Baban Kasim daga Maka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da ranar 2 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2023. Ga labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Mu soma da labaranmu a ƙasar Makka, inda a yau ina ne shugaban hukumar jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa ta ta Nijar, wato Koho, Alhaji Ibrahim Kaigama, ya jagoranci wani zaman taro na ganawa da shugabannin kamfanonin aikin hajji da umara da a hali yanzu suke ƙasar Makka. Shugaban hukumar Koho Alhaji Ibrahim Kaigama ya gane da su ne domin tattaunawa da su don jin matsalolin da aka fuskanta yayin aikin hajji wannan shekara. Abokan aikin mu da a hali yanzu suke ƙasar Makka, musamman ma Alhaji Isa Isaka da Hajiya Kubra Illo, su kuma da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Makasudin zaman taron da shugaban hukumar alhazai ta Koho Ibrahim Kaigama ya kira shine yin bitar aikin hajjin bana ɓangare na biyu, wato zaman Mina da Arfa. Taron da ya gudana tare da wakilan kamfanonin aikin hajji da umara da mambobin tawagar hukumar alhazai ta Koho da ke cikin wannan tsari na aikin hajjin shekarar 2023. Lokacin da ya ɗauki magana, Ibrahim Kaigama, shugaban hukumar alhazai ta Koho, ya soma ne da taɓo batun matsalar ƙarancin wuri da aka fuskanta a Mina.
Yi zancen kamar bilan kin wannan sakamakon aikin da muka yi kwana 2 da suka shige. A wannan reunion kin na ba su labarin cewa kamar da suka gani, kamar da suka ji daga suka ga da idonsu. Lalle an samu ɗan kurakurai, an samu matsala wanda kuma ba mu kaɗai shafa ba, duniya duk gaba ɗaya ne. Duk wanda yake wurin nan dai ya san da cewa ba Nijar kaɗai ba abin ya shafa, abin ya shafi duniya duk gaba ɗaya. Alhamdulillah dai duk da haka dai an samu dai an huto lahiya, sai mu Allah godiya da wannan abin ya samu.
Daga nashi waje, shugaban kamfanin Ambali Voyage ya yi tur da yadda wasu suka yi amfani da abin da ya faru a Mina don yada wasu bayyanai da ba su dace ba.
Dole ne mu koma mu kwatanta mutane mu su ji tsoron Allah, duk da cikin al'amari a zan faɗin gaskiya cikin shi. Haji Niger ko haji cikin duniya, tun tarihin haji ba taɓa yin haji ba ya zama daidai. In kun tare hutar jirgi, to ta gidaje na tashi, in ta gidaje ta tashi, ta wani abu dai na faruwa. Tunda babu abun da ban gani kuma babu irin hajjin da ba mu gani ba. Me in za a ɗauka aƙalla za a ce aikin hajjin bana sai dai a gode ma Allah. Shi hajjin bana sai dai a gode ma Allah. An taso lahiya, an zo an yi zaman Madina lahiya, an yi zaman Makka lahiya, kuma ya kasance an taimina an samu ɗan saɓani kaɗan Mina. Mai Minan da an ka samu saɓani, Nijar ɗaya shaha ko duk duniya ce ya shaha? To abu ne da ya kamata a kwantar da hankali, a bincika, a gani don gaba a gyara.
Ibrahim Kaigama ya ci gaba da cewa gwamnatin Saudiya ta fitar da wani sabon tsari na soma aikin hajjin shekarar 2024 tare da bayyana jadawalin da kamfanonin jiragen da za su yi safarar alhazan Niger suka gabatar musu da shi domin dawo da su gida.
Na biyu kuma mun yi zancen sabon program na wanda hukumar Saudi Arabia suka ba mu na hajjin baɗi. Mun ba su dalla-dalla lokutan suka tsada na cewa da za a fara wannan aikin kuma ran da za a ƙare shi. Kuma mun ja hankalin jama'a da cewa ya kamata mu kiyaye duk wanda lokutan suka ba mu don saboda a kiyaye irin kurakuran da muka samu a bana. Na uku kuma mun yi zancen koma gida. Kamar da kuka sani, don kamfani guda uku ne suka kawo mana alhazan nan ƙasan, kuma cikin kamfani guda uku ne mun samu program kin Flynas da ta ba mu shelan cewa za su fara 20 da wata, kuma Ethiopian Airlines su fara 13 da wannan watan. Max Air ma Najeriya su ba mu lokacin da su fara, in ya so kuma a lokacin nan zan mu gaya ma kowa ga lokacin da zai tai kuma ga jirgin zai ɗauka.
Dangane da batun wannan sabon tsari, shugaban kamfanin Hambali Voyage ya ce zamani ne ya zo da wannan sabon tsari.
Kowane lokaci ta tashi tahiya, kenan zamani ne ya kawo sabuwar tahiya da za a yi. Ita sabuwar tahiya cewa ta yi ba a son makararre. Shi ne abin da abin makararre ba a son shi. Makararre gai ma ce shi na zuwa Makka. Daga bana wanda duk ya ka kuɗin shi da ƙarshe shi ce bai zuwa Makka. Tunda sun ɗauko tsari sun ce daga yanzu tun September ma sun fara zancen hajji na tahi.
Tunda makara zakwa a biya da ƙarfi, wanga ɗan gidan sarki wane ne, wanga ɗan gidan wane ne, a zo a ta kawo abubuwa da ƙarshe, to shine kawo galalata ta zama Mina da an kai da zama Arfa, matsalolin da an ka samu masu kuwa da ƙarshe. To bana Saudiya sun ɗauki mataki dangane da an ka shaida mana wani wanga taro na duk wanda ke da niyya ya tahi haji na tahi, Allah ya kai rai, ya biya kuɗin shi da wuri, ya yi fasfor ɗin shi da wuri, ya zo a rubuta shi da wuri, a shiga aiki cikin lokaci. Kira na biyu, duk wanda ya san zai biya mu tsoho, wallahi ko shi ya biyo uban shi ya zo tare, ko ya biyo uwar shi su zo tare, ko duk wanda zai biya ma nakasashe, wallahi ya sa rikiya, ko wanda zai biya ma mara lahiya, saboda haji ta saki. Ana son ƙarhi, ana son lahiya, ana son guzuri mai ƙarhi.
Duk da kuwa irin matsalolin da aka fuskanta, Alhaji Hambali yabawa ya yi wa alhazan Nijar.
Eh, abin da ya birge ni shine an sabko lahiya lau. Kuma ya ƙara birge ni sai na ga 'yan Nijar yanzu sun san ciwon kansu. Menene ciwon kansu? Suna ma ƙasarsu addu'a. Sun nuna suna son ƙasarsu, kuma tsaye suke suna ma ƙasarsu addu'a na Allah ya bata kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya bata damana mai albarka. Allah Ubangiji shi kama shugabanni ƙarfin gwiwa na riƙe talakawansu. To wannan na ji daɗin shi sosai, kuma na dangance abubuwan da na gani baya an samu ci gaba sosai, ci gaba sosai ga shirye-shiryen aikin haji.
A yanzu haka dai kwamitoci guda uku ne shugaban hukumar alhazai ta Koho ya girka, waɗanda za su zagaya masabkin alhazan na Nijar duk inda suke a nan Makka domin ganin halin da suke ciki bayan kammala wannan aikin hajji.
Idan mun je a jihar Tilaberi, inda tawagar gidan talabijin na Télé Sahel suka zagaya a cikin gonaki, musamman ma inda ake aikin shinkafa, domin shi yadda ake gudanar da wannan aikin da ma yadda ake sayar da su a hali yanzu a wannan lokacin. Abokan aiki mu su haɗa mu da rahoto na musamman, musamman ma a wannan rahoton da za ku kalla na Sa'adatu Abdulrazak Kelesi.
Isa da ke ɗauka kimanin za mu cewa kilomitar 400. Dangance da wannan, jihar Tilaberi jiha ce wadda gandarorin shinkafa sun yi yawa. Dangance da wannan, lalle manoman shinkafa suna ba da ƙoƙari a cikin aikin shinkafa. A cikin wannan aikin shinkafa akwai maza, akwai mata da ke aikin shinkafa, da kuma cikinsu akwai mata musamman su ma waɗanda ke sai da wannan shinkafa ta nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Shinkafa ce wadda ke ƙara ma mutum lahiya, shinkafa ce wadda musamman 'yan ƙasar Nijar sun hi son su riƙa cinta. Dangance da wannan, akwai mata waɗanda ke ba da aikin hannu da cewar sana'ar shinkafa, da kuma waɗanda ke nan suna sa ta a cikin wannan gandarorin shinkafa. Dangance da wannan aikin shinkafa da ake yi, musamman masu sayanta suna ba da godiya musamman ga manoman shinkafa da ke da kwai a nan cikin ƙasar mu ta Nijar. Masu sayan wannan shinkafa sun hi son wannan shinkafa ta ƙasar mu ta Nijar su riƙa cinta, kuma suna son ta sosai. Dangance da wannan, lalle suna murna sosai da musamman wannan shinkafa da ke da kwai a cikin wannan jiha Tilaberi. Mata masu kuzari waɗanda ke ba da ƙoƙari a cikin za mu cewa sana'ar shinkafa. Lalle a cikin wannan sana'ar shinkafa suna murna sosai, ba za a ratsa matsaloli ba. Amma in Allah da so suke shinkafa ta cikin wannan jiha ta Tilaberi, mutane su riƙa sa hankali a gare ta, tunda shinkafa ce wadda ke ba da lahiya, shinkafa ce musamman waɗanda mutane ke ba da ƙoƙari a cikin unhwaninta.
Idan mun je a jihar Dosso, inda a ranar jiya ne Allah ya yi wa wato sarkin Sokorbe rasuwa, Alhaji Ahmadu Garba Mai Yaƙi, bayan ya share shekaru 17 kan karagar mulki. Alhaji Ahmadu Garba Mai Yaƙi ya rasu ne a nan babban birnin Yamai, wanda a wannan ranar ta Lahadi ne aka yi gudanar da jana'izar sa a garinsa na haihuwa, wato Sokorbe da ke cikin jihar Dosso. An samu dai halartar magabata na bariki da kuma na gargajiya. Baka na aikin mu sai kuma da karin bayani a cikin wannan rahoton da za ku kalla na Sale Isa.
Mai daraja Alhaji Ahmadu Garba Mai Yaƙi, sarkin kanton na Sakwarbe, a ranar jiya asibiti 1 ga watan Juli a wannan shekara ta 2023 ne ya riga mu gidan gaskiya a can babban birnin Yamai. To saboda haka shi dai Alhaji Ahmadu Garba an aihe shi ne a shekara ta 1950, wato yau yana da shekara da 73 kenan, kuma ya kama mulki ne tun 15 ga watan Mayu a shekara ta 2006, yau shekara 17 kenan da yake bisa karagar mulki na sarauta da ƙasar Sakwarbe gabaki ɗaya. Saboda haka shi da murigayin lalle azimin yau ne aka yi zana'izar tashi a nan garin na Sakwarbe. To ta wannan fannin ne mataimakin magatakarda na ofishin gwamnan jihar Dosso, Halilu Azizu, ya yi Tattakiya zuwa wannan wuri domin halartar jana'izar. Ya yi wani jawabi kamar haka, sai mu saurare shi.
Da sunan shugaban ƙasa, da sunan gwamnati, da sunan jama'a duka al'umma na Doso, muna ma iyalin su ta'aziyya, muna ma kuma jama'a ta karkara kanton Kinsa Kwarbe muna musu ta'aziyya, muna ma sarakai na gargajiya ta'aziyya na wangarishi da muka samu. Ahmadu Mayaki Garba sarki ne wanda mu mun tarda lalle bai lahiya lokacin da muka zo, amma mun samu labarin gaskiya mutum ne lattijo ne kuma yana kama ma aiki na gwamnati. Kenan muna fatan Allah ya ji kansa, kuma Allah ya rahamshe shi, kuma Allah ya ba iyalin shi haƙuri.
To a ƙarshe abin da za a riƙe da sunan duka illahirin sarautar gargajiya da ke nan cikin ƙasarmu ta Nijar, Alhaji Ahmadu Sani Maiga, wato sarkin karton na harkana su kyauta, ya shi ma wato lalle jawabi inda isar da wato lalle gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga iyalan shi wato mariganyi, sannan kuma fatan ganin su wato lalle wanda suke da wannan sarauta za su haɗa kansu wuri guda ya kasance tsintsiya maɗarmin kiɗa. Shi kuma da riga mu gidan gaskiya Alhaji Ahmadu Garba, Allah ji kanshi, Allah sa can ta mishi nan, mu ma da muka yi saura Ubangiji Allah mai kowa mai komi ka raba mu da iskan duniya lamun lafiya.
Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, Allah ya sa kwanciya hutawa, mu kuma in tamu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Da wannan rahoton ne muka zo ƙarshen labaran namu ne wasu kuma gobe idan Allah mai kwa mai komi ya so yarda, Alhaji Barwa Arzika zai zo ɗauke da su bi labarai ful. Amma a hali yanzu a madadin ilahirin abokan aiki wanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma Hajiya Maryama Abdu da ta tsara wannan shirin, ni da na gabatar Abdulrahman Malam Siri nake fata Allah mai kwa mai komi ya sake saram da alherin sa asuba ta gari daga nan Tele Niger. Assalamu alaikum.
Muna dakon ra'ayoyinku a comment section. Muna roƙon kuma ku zara mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s abone domin samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mun ɗora. Mun gode.